Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Ƙasashen Afirka ta Tsakiya sun fara yunkurin dawo da dimokuraɗiyya a ƙasar Gabon. Ƙazamin fada ya kashe jami'an tsaro 50 a arewacin Burkina Faso. Masar ta dawo da zirga-zirgar jiragen sama kai tsaye zuwa Sudan. Sabon jagoran mulkin sojin Gabon ya gana da mai shiga tsakani na tsakiyar Afirka bayan juyin mulkin da aka yi a makon da ya gabata, wanda ya kawo ƙarshen mulkin sai Madika Ture na shekaru 55 na daular Bongo. Gidan talabijin ɗin ƙasar ya ce Janar Brice Oligui Nguema ya gana da shugaban ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Faustin Archange watan Touadera. Bayan juyin mulki da aka yi a ranar 30 ga watan Agusta, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Tsakiya ECCAS ta naɗa Touadera a matsayin mai shiga tsakani wajen ganin an sake maido da ƙasar ta Gabon tsakiyar tafarkin demokuraɗiyya. Akan haka ne aka ɗora masa alhakin ganawa da dukkan ɓangarorin da abin ya shafa da nufin samar da hanyar sake komawa ga tsarin mulki cikin sauri. Gabon mai arzikin man fetur ta haɗe da sauran ƙasashen Afirka kamar Mali da Guinea da Sudan da Burkina Faso da Niger da suka fuskanci juyin mulki cikin shekaru 3 da suka wuce, al'amarin da ya haifar da fargaba a nahiyar da ma sauran ƙasashen duniya. Sama da jami'an tsaro 50 ne aka kashe tare da jikkata wasu da dama yayin wani ƙazamin fada da mayaƙan jihadi a arewacin Burkina Faso, a cewar rundunar sojin wannan ƙasa. Sojoji 17, mayaka sa kai guda uku waɗanda ke taimakawa jami'an tsaro ne aka kashe a gundumar Kombore da ke lardin Yatenga a jiya Litinin. Kazalika an kashe gwamman wasu mayaƙan da kayar baya a wani samame na korar mayaƙan jihadi daga Kumbore domin baiwa mazauna garin da suka tsere damar sake komawa matsugunansu. A wata sanarwa ta fitar, rundunar soji ta sha alwashin ɗaukar matakin hukunta masu kai harin ta hanyar murƙushe sauran kalilan da suka rage a wannan yanki. Burkina Faso da ke Afirka ta Yamma dai ta jima cikin barazanar hare-hare da ya sanadiyar dubban rayuka daura da ƙauracewa tsarar mutane sama da miliyan 2 daga gidajensu. An gurfanar da wasu jami'an soji guda shida a gaban wata kotun soja a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kan zargin kashe kusan mutane 50 a wani farmakin da suka kai kan wata zanga-zangar ƙin jinin Majalisar Ɗinkin Duniya a gabashin ƙasar. A cewar kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP da ke yankin, yau ne aka fara sauraron shari'ar a kotun da ke wani sansanin soja a Goma, babban birnin lardin Kivu ta Arewa, inda aka yi kisan kiyashin. A ranar Larabar da ta gabata ne dai sojojin Congo suka dakatar da wata ƙungiyar addini daga gudanar da zanga-zangar adawa da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. A hukumance dai an shaidar da mutuwar mutane 48 baya ga jami'an 'yan sanda da masu zanga-zangar suka kashe. Gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a nata ɓangaren ta ce an kashe mutane 43 tare da jikkata wasu 56. Mai shigar da kara na soje Kanar Michel Kachel ya shaida wa kotun cewa an kashe mutane 56 a lokacin wannan harin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Masar ta sanar da dawo da zirga-zirgar jiragen sama na kasuwanci kai tsaye zuwa Sudan a karan farko tun bayan kazamin yaƙin da ya barke tsakanin hafsoshin sojin Sudan kusan watanni 5 da suka gabata. Jirgin kamfanin Egypt Air na Masar na farko ya taso daga Alkahira, babban birnin ƙasar, da sanyin safiyar wannan Talata zuwa birnin Port Sudan a gabashin Sudan ɗin da ke gabar tekun Bahar Maliya, ɗauke da fasinjoji 120. Mahukuntan Sudan ɗin sun yi maraba da jirgin na Masar ta hanyar watsa masa ruwa na karramawa bayan saukarsa. Samiya Faruk da ke zama ƙaramin jakadan Masar a birnin ya halarci bikin saukan jirgin na farko. A hanyarsa ta komawa, jirgin ya ɗauki fasinjojin Sudan zuwa birnin Alkahira da yammacin yau. Kamfanin jiragen sama na Egypt Air zai ci gaba da jigilar fasinja na mako-mako zuwa Port Sudan, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na MENA na ƙasar ta Masar ya bayyana. Dabban mutane ɗauke da tutocin Kurdawan Iraki ne suka gudanar da zanga-zanga a wannan yanki mai cin gashin kansa kan rashin biyan albashin ma'aikata gwamnati da suka ɗora alhakinsa kan Bagadaza. Zanga-zangar ta faru ne a yankin da masu fafutuka suka saba zargin hukumomin Kurdawan na cikin gida da murƙushe duk wata alama ta adawa.
Hakan dai na zuwa ne a wani yanayi na tada jijiyoyin wuya bayan da zanga-zangar da ta rikide zuwa tarzoma tare da yin sanadiyar mutuwar mutane huɗu a ranar Asabar a birnin Kirkuk mai yawan ƙabilu, wanda a tarihi ake takaddama a kan ikonsa tsakanin hukumomin Kurdawan na Iraki da mahukuntan na Bagadaza. Kurdawan dai sun jima da zargin hukumomin na Iraki da ƙin aikewa da isassun kuɗi da za a biya albashin ma'aikatan gwamnati da ke yankin mai cin gashin kansa. To masu sauraron mu, zagayen farko na labaran duniyan kenan. Gare ka, Muhammad Tijjani Hassan.
An gaida Zainab Muhammad Abubakar wacce ta fassara ta karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu za a ji wasu daga cikin manyan ƙalubalen da ke gaban shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, musamman a fannin tattalin arziki, a daidai lokacin da ya cika kwanaki 100 da hawa mulki. Sannan za a ji yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar kwararar bakin haure zuwa Turai ta ƙasar Tunisia, duk da yarjejeniyar da AU ta cimma da ƙasar domin daƙile wannan lamari. Akwai kuma ƙarin wasu batutuwa da shirin ciniki da masana'antu, har ma da duniya mai yayi. To sai dai kafin duk waɗannan, bar mu fara da shigo. A wani abun da ke zama ƙoƙari na aiken saƙo ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ƙungiyar ƙwadagon tarayyar Najeriya NLC ta tsaida ayyuka a babban birnin tarayya Abuja da nufin tilasta wani yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2. A cikin wannan rahoto, Ubale Musa ya yi mana ƙarin bayani kan karɓuwar wannan umarni na NLC a birnin na Abuja da ke kunshe da galibin manyan ma'aikatan gwamnatin Najeriya.
Kama daga ofisoshi na gwamnati zuwa ga bankuna da ma'aikatan wutar lantarki da kungiyoyi da daman gaske sun shiga yajin aikin da ke da zumma aiken sako bisa wahalar da ma'aikatan suke ikirarin za tallafin man fetur ya haifar cikin ƙasar. Duk da cewa dai babu alamun gurguncewar harkoki a cikin birnin da mazaunansa ke hada-hada kamar koyaushe. Masu kwadagon da suka kunne na oshe gudanar ƙwayar mulkin tarayyar Najeriya da sun nasarar gurgunta ayyuka na hukuma har zuwa yammacin yau ɗin nan. Kwanaki 100 bayan zarar tallafin man fetur dai, ma'aikata na gwamnatin tarayya har yanzu na zaman jiran cikon alkawari na gwamnati bisa rage raɗi na matakin da ya kalli tashin goron zabi na ɗaukashi na buƙatu na rayuwa. Kwamar Deborah Yusuf da na zaman shugabar ƙungiyar Ungozoma da ma'aikatan jinya da ke a babban birnin tarayya na Abuja.
A yau da muke magana haka da kai, wa'yansu ba su da abincin da za su ci, wa'yansu kuma ma zuwa wurin aiki ya zama matsala. A ce ana biyan ma'aikaci 35,000, sannan gurin aikinsa kullum yakan kashe 3,000. So kai lissafin 3,000 kwana 30 nawa ne? So a ƙarshen ta sai ka samu cewa kuɗin motan da yake kashewa ma ya ma fi kuɗin albashin da ake biyansa. So wannan abun da muka ce muna wani strike ne, wato muna so ba wa gwamnati mu ce musu to wannan abun da kuka yi fa mun yarda an cire subsidy, amma fa abu na ɗaya shine duk gidan mai busassun mai ba su aiki, an ce kuma a gyara. Ko ɗaya muna da shi a Kaduna, muna da shi a Port Harcourt, har yau da muke magana da kai ba gidan mai da ke aiki. Muka ce ku yi ƙoƙari a fixing wa'annan abubuwa, amma ba a yi ba har yau.
Hutu a karuwa ta azaba ko kuma hutun jaki da ke da kaya kansa dai. Masu kwadagon su riƙa bi ofis ofis suna tilasta ma'aikatan barin aikin yi domin zuwa gida. Wani abu da ke nuna alamun rabuwar kai a tsakanin masu kwadagon da ragowar ma'aikatan da ke tunanin aikin zaƙi. Kwamarar Muhammad Gambari na zama mai binciken kuɗi na ƙungiyar NLC na Abuja, kuma ke zargin masu mulkin tarayyar Najeriya da ƙoƙarin murɗa wuyan ma'aikatan domin aiki dole.
Ba kora muke ba, shawara muke barwa, saboda kowa kasuwa ɗaya muke shiga. Rayuwa ta yi tsada, amma muna addu'a Allah ya sauke mu, amma mu za mu taimake kanmu.
To amma Za su ce ai aiki zaɓi ne, yan sun gana ma su zo su yi aiki ai.
mu samu saukin. Ba zaɓi ba ne, ba su da option ne. In suna da option ba za su zo gurin aikin ba.
To amma za su ce kamar kuna tilastawa.
Ba tilastawa. Su yanzu wannan daman suke nima a zo a same su. Irin zuwan nan da muka yi, kagan ba mu duka ba mu zagi. Shawara muke barawa, ku je gida, kasuwa ɗaya muke shiga. Shine kawai.
Kuma ya zuwa ina dabarar ta masu kwadago ke iya kaiwa a cikin aikin sako ga gwamnatin? Daga dukkanin alamu kan ma'aikatan na arabi a bisa yajin aiki a cikin halin babu. Wani ma'aikacin da ya nemi ɓoye sunansa dai ya ce matakin NLC na kama da yin bulala bisa mataccen jaki.
Da wanda yake da shi da wanda baya da shi yana cikin yanayi, sai aka ce kuma a yajin aiki. Ai mai ƙoƙarin mutuwa ne sai aka ƙara kashe shi. Mai kuma a ƙara kashe shi na a bar shi mana tukuna ya ɗan yi kwata da farko don an jima kaɗan. In kai sa ka yi ruwa zai samu. To ka hana shi fita, ka ci kar ya zo aiki. Akwai matsala kenan.
Wataƙila sai ya zo aiki ma zai samu abin da zai ci da iyalansa.
Aiki ma zai samu abin da zai ci. Wannan zahiri haka yake. In ya kwanta kan aiki, gashi ma suna mutuwa yanzu a banza. Balanta kuma ce za a yi yajin aiki. Ai ina ganin yajin aikin bai yi ba.
Amma za su ce kila Ana yi ne domin gaba ta yi kyawu ko?
A'a, wannan addu'a ne za a ci gaba da yi. Gaba ta yi kyau kamar an gani.
Ma'aikata ta kwadagon tarayyar Najeriya da ta ce sai nan da makonni 2 da ke tafe ne Abuja ke fatan fara samar da tallafin rage raɗin bisa ma'aikatan da ke faɗin wayo Allah yanzu. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja.
Sign up for a Moniepoint business account and get an account in your business name in minutes.
Whatever it takes.
Daga Abuja a Najeriya.
Wannan yajin aiki dai na zuwa ne a daidai lokacin da tattalin arzikin Najeriya ya faɗa cikin wani hali, baya ga talauci da matsin rayuwa da al'ummar ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. To dan jin tasirin yajin aikin kan tattalin arzikin Najeriya da kuma yadda ya kamata gwamnatin tarayya ta tunkari wannan lamari da bisa ga dukkanin alamu ke neman zame mata ƙarfen ƙafa a daidai lokacin da take cika kwanaki 100 da kama aiki. Daga nan Bonn na tuntuɓi Barista Solomon Dalung, tsohon ministan matasa da harkokin wasanni a Najeriya, na kuma fara da tambayarsa ko ya yake kallon matakin na NLC.
Ita ƙungiyar kwadago ma jama'a farko ba su yarda da su ba, domin kullum in sun dora damaran yajin aiki, in an zo an kira su sai su ce sun gane. To, da wannan wahalan ta yi kamari, su shugabannin karan kansu ba su tsira ba, su ma ba su iya zuwa wajen ayyukansu ba, membobinsu ma ba su bar su ba. Shi ne suka ce to sun tunkare gwamnati. To gwamnati ta shiga tattaunawa da su, sai ta zama kamar yaudara. Sai yanzu suka fahimta, sai suka ce to a'a, wannan ba za ta haifi ɗa mai ido ba. Amma idan gwamnatin tarayya ta ci gaba da tafiya da kunnen kashi irin yadda tana yi yanzu, to su gune ba su kare ba.
Barista, menene tasirin wannan yajin aiki ga harkoki a Najeriya, musamman ma batu na tattalin arziki?
Wannan yajin aikin za ta yi tasiri domin ƙungiyar kwadago suna da goyon bayan Najeriya. Domin ne in ka duba sanarwar da suka bayar da manya-manyan kungiyoyi da suka ce sun bijire wa tattaunawa da gwamnati, kuma duka uwar ƙungiyoyin nan sun bijire, ba a taɓa an yi haka ba. Kenan wannan ya nuna alama irin shirin da suke da shi. Saboda haka yajin aikin za ta yi tasiri, za ta gurgunta tattalin arziki, kuma za ta jawo asara sosai ga kuɗin shiga wa gwamnatin tarayya.
To barista, kasancewar tattalin arzikin Najeriya na cikin wani hali, shin anya wannan hanya da ƙungiyar ma'aikata ta ɗauka ita ce hanya mai kyau?
Kungiyan kwadago ba su da laifi a wannan lokacin ba. Domin lokacin da shugaban kasa ya ce ya cire tallafi, sun dora damaran yaki, gwamnati ta kai su kotu, gwamnati ta gayyace su, sun tafi, sun je sun gaya wa gwamnati abin da suke buƙata a yi, gwamnati ta yi na'am. Amma tsarin da aka yi da gwamnati, sun tashi kuma gwamnati ta yi birgima hankaka, ta yi wani abu daban.
To barista, domin tunkarar wannan lamari gwamnati ta bijiro da matakai ciki har da na ba da tallafi wa al'umma da ma ma'aikata. Shin ya kake kallon waɗannan matakai?
Ba ta da wani sahihanci ga irin halin da ake shiga ciki. Don me? Ai mun sani mu a Najeriya cewa in ka ɗiba tallafi ka mika wa gwamnoni, to kara ganin mura Sokoto. Saboda haka akwai matakai waɗanda gwamnatin tarayya ya kamata ta ɗauka domin ta daƙile matsananciyar wahala da ta sunduma mutane ciki.
Barista Solomon Dalung, ana cewa ana yin gwamnati ne domin al'umma. Shin kai wata shawara za ka ba wa gwamnatin Bola Tinubu domin dawo da al'amura cikin hayyacinsu?
Shugaban kasa ya wuce makaɗa da rawa a ranar da aka rantsar da shi. Mafita yanzu wanda zai fitar da kanshi, ta dawo da tallafi na 50% na tsawon wata 6. Idan ta kawo wannan tallafi, kuɗin mai zai dawo tsakanin 200 da 300. Kuɗin da za ta fara kuma ga 50 na wannan tallafin, sai a sa wannan kuɗin farfado da matatan mai na Najeriya. Bayan wata 6 kaga an farfado da matatan mai ko guda ɗaya ko guda biyu, za a ci gaba da gyaran saura. Ana farfado da matatun mai, maganan tallafi ba shi, maganan yan banga da yan wawa da barayin dajin siyasa da suke hada kai su wake dukiyar kasa da suna tallafin mai, an magance ta. Gwamnati za ta ƙwace martabanta a hannun yan Najeriya.
Barista Solomon Dalung kenan, tsohon ministan matasa da harkokin wasanni a Najeriya, kuma ƙarshen shigon rahotannin namu na wannan yammaci kenan.
To har wa yau a Najeriya, gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cika kwanaki 100 cir da hawa kan karagar mulki. Sai dai a cikin waɗannan kwanaki shugaban ƙasar ya bullo da sauye-sauye a fannin tattalin arziki waɗanda suka saka al'ummar ƙasar cikin hali na matsin rayuwa da kuma talauci. Shin yaya lamarin ya kasance, kuma wasu ƙalubale ne ke gaban shugaban a halin yanzu? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya duba mana waɗannan batutuwa a cikin wannan rahoto.
Kwanaki 100 dai sun kasance mizani da ake gwada tafiyar kowace gwamnati. A wannan gajeren lokacin an ga sauye-sauye na tafiyar da gwamnati daga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kama daga janye tallafin man fetur da mayar da hanyar canjin kuɗi ta bai ɗaya, da ma ambata cewa shi ba zai ciwo bashi ba. Comrade Nuhu Abaya Toro shine sakatare janar na ƙungiyar kwadago ta TUC.
Gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. A Najeriya yanzu za ka yadda cewa an samu tsadan yanayin rayuwa, farashin kayayyaki duk sun yi tashin goro zabi. Albashin ɗan ƙalilan ma da ake ba wa ma'aikatan ba ta iya siyan komai. Saboda haka muna ganin kwanaki 100 da shugaba Tinubu ya yi akwai sauran rana sosai a kaba, domin talakawa da ma'aikata sun shiga wani irin hali da bamu taɓa shiga ba a Najeriya.
To sai dai tsohon gwamnan babban bankin Najeriya kuma tsohon sarkin Kano mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya bayyana cewa tsohuwar gwamnatin ta gabata ita ce fa ta jefa ƙasar cikin mummunan hali, musamman zargin da ya yi na cewa gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi ta buga takardar kuɗin ta naira. Zargin da daɗewa babban bankin Najeriya ya musanta. Dr. Isa Abdullahi masani ne a fannin tattalin arzikin Najeriya.
Dole shi Sarki Muhammadu Sanusi zai yi korafin cewa ba laifin shugaba Tinubu ba ne a wannan matsala da aka shiga ta matsatsi da tattalin arziki mai tsanani a Najeriya na tsadar rayuwa. To abin da ke tafe kamar yadda muka sani ne. Shi shugaba Muhammadu Buhari da ya shuɗe ya gado matsaloli da yawa na tattalin arziki daga wajen tsohon shugaba shi ma Jonathan. Wahalar da ake ciki kenan saboda an janye tallafin man fetur, komai yayi tsada, talaka na fama da tsadar rayuwa, ana wayo wayo nan, ana wayo wayo can.
Batun yaƙi da cin hanci da rashawa dai muhimmi ne ga Najeriya sanin irin barnar da ya yi wa al'umma. Abin da ya sanya akan zura idanu a ga irin tafiyar da gwamnati ke yi kwanaki 100 da kama mulkinta. Har ila yau ga Comrade Nuhu Abaya Toro, sakatare janar na TUC.
Akwai mutane da yawa da shugaba Tinubu ya naɗa su wanda suna da kashi a duwawunsu. To kaga wannan ko ba daidai ba ne. Ba za ka fito ka ce kana yaƙi da cin hanci da rashawa ba kuma a wani ɓangaren kana naɗa mutane da suke da tabo a jikinsu. Wannan ba daidai ba ne, yana gwada wa talakawa da ma'aikatan Najeriya cewa a wannan yaƙin da ake ikirarin ana yi ƙabli da baɗi ne.
To sai dai ga Honorable Shu'aibu Gwanda Gobir, tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya, ya bayyana man cewa manufofi na tattalin arziki kamata ya yi a yi la'akari da abin da ke faruwa a ƙasa da ma tafiya da zamani.
Akwai policy ɗin da dole suna tafiya tare da zamani da kuma ilimin jama'a, wanda yake baka ɗauko abin da ake yi Faransa ko Ingila ko Germany ko America ka ce shi za ka kawo a ƙasar nan, inda yake har yanzu wasu suna karatu na Muhammadiyya a ƙasa, suna karatun boko a ƙasa, ba su da ko ajin karatu. In baka isa gashin wance ba, za ka ce a yi ma irin kitson wance.
A nashi ɓangaren, ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya, Malam Muhammad Idris, ya ce matakai biyu da gwamnatin ɗauka a cikin kwanaki 100 na mulkinta, musamman janye tallafin man fetur da tsarin bai ɗaya na canjin kuɗi, an yi su ne domin haɗa kai da kuma cetar da Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To wa yau a Najeriya, yayin da taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da ta'azzara a arewacin ƙasar tare da neman gurgunta ɓangaren noma da kiwo da ilimi da tattalin arzikin yankin, ƙungiyoyin mata sun yunƙura domin bayar da gudunmuwa wajen warware wannan matsala, tare kuma da tunkarar matsalar lalacewar tarbiyya da kuma yaƙi da masu wanzar da wasu aƙidu da suka saɓa wa zamantakewa. Daga Kaduna, Ibrahim Yakubu na ɗauke da rahoto.
A yanzu haka dai ƙungiyoyin mata ta ko'ina daga arewacin Najeriya sun himmatu ne inda suke ba da nasu gagarumar gudunmuwar ta dukkanin hanyoyin da suka cancanta da zumar dai taimakawa hukumi da ƙungiyoyin da ke fafutukar samar da zaman lafiya ta hanyar bayar da shawarwari da gabatar da kasidu daban-daban, tare ma da tattauna hanyoyin kawo ƙarshen ayyukan da suka jibanci na taɓarɓarewar tsaro da inganta zamantakewa tsakanin mabambanta addinai domin rage ayyukan masu tsauran ra'ayi da ke addabar arewacin ƙasar. A cewar dai Hajiya Khadija Hawaja Gambo, Babban sakatariyar hukumar samar da zaman lafiya ta jihar Kaduna.
Yayin da muke kallon yaya za mu yi mu daƙile wato abubuwa da ke faruwa na garkuwa da mutane, rikicin manoma da makiyaya da bandits da sauransu, to dole al'umma fa ta gane cewa kafar da za ta fara rufewa shine mu dinga tattauna akan matsalolin da suka dame mu, maimakon mu ce kisa da barnatar dukiya shine hanya na warwarewa. Domin ba yadda za a yi mu samu tsaro sai mun daina faɗa tsakanin wato yarurruka, kabilu, ko kuma faɗa na addini a tsakanin mu. To wannan shine abin da muke nuna mutane. Amma yanzu abubuwan sun yi yawa, ana faɗan sasanta al'umma ne bisa addini, bambancin addini ko bambancin siyasa ko bambancin yare, ko kuwa za a ji da waɗannan mutane da suka zo suke neman su ƙwace guri a gunmu baki ɗaya.
A wani sabon binciken da hukumar samar da zaman lafiya ta jihar Kaduna ta fidda, mata da ƙananan yara ne suka fi shan wahala bayan duk wani tashin hankali, wanda a saboda haka ne ƙungiyoyin matan suka ƙirƙiro hanyoyi daban-daban ta baiwa hukumomi shawarwarin da suka kamata, a cewar dai Hajiya Daharatu Aliyu daga ƙungiyar jam'iyyar matan Arewa.
A cikin al'umma, uba yana zuwa nema da uwa ake bari, duk da yanayin rayuwar yanzu iyaye mata ma suna faɗi tashi, amma su suke kusa da 'ya'yansu a lokacin da suka taso suke girma. Saboda haka maganan wanzar da zaman lafiya ya zama wajibi mace ta kula da shi, kuma ta kalamanta wanda ake ce ma ko magana wanda bai dace ba. Uwa da kalamai masu ma'ana na wanzar da zaman lafiya, idan ɗa yana ji a bakin uwar shi yanda yake girma yana tasowa, haka zai yi mu'amala da 'yan uwansa in ya je makaranta.
Babu shakka dai har ya zuwa wannan lokaci mata da dama ne ke ci gaba da gudun hijira a sakamakon hare-haren ta'addanci da sauran ayyukan masu sata da garkuwa da mutane da ke farwa garuruwan bayan gari, lamarin da ke sanya iyaye mata da ƙananan yaran su tarwatsewa a garuruwansu na asali. Al'amarin kuma da ya sanya ƙungiyoyin mata a wannan karan himmatuwa domin ganin an riƙa sauraron koke-koken su. Bugu da ƙari, ƙungiyoyin sun nunar da cewa shigowar su a irin wannan lokacin zai taimaka wajen rage ayyukan ɓata gari da arsasa yaƙi akan masu sai da miggan ƙwayoyi da sauran rigingimu da ke addabar zaman lafiya. A cewar dai Hajiya Khadija Hawaja Gambo, babban sakatariyar hukumar samar da zaman lafiya ta jihar Kaduna.
Da zaman lafiya da tsaro alaka ce tsakanin su mai ƙarfi. Duk inda babu zaman lafiya to babu tsaro, duk inda kuma aka samu rashin tsaro kuma babu zaman lafiya. Kenan da mu da jami'an tsaro da duk wasu wanda suke aiki wajen tabbatar da tsaro dole mai aiki tare. Kuma mun nuna mutane cewa dalilai da ke sa wato rashin tsaro ya zauna a guri har ya kakatu kamar yadda namu ya faru shine in aka samu al'umma tsakaninta akwai wato rikici.
Su ko dai a nasu ɓangaren ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama fitowa ne suka yi suna nuni da cewa akwai buƙatar fargar da sauran al'umman gari wajen taimaka ma hukumomi da sauran jami'an tsaro da dukkanin bayanan sirri da zumar dai rage hare-haren ta'addanci, sauran ayyukan masu sata da garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma. Gaba kaɗan za mu leƙa Tunusiya, amma kafin nan bari mu da zango a jamhuriyar Nijar, inda fadar firaministan ƙasar wato ta ƙaddamar da wani rangadin faɗakar da al'umma kan yanayin da ma'adanan ƙasar ke ciki da ma tasirinsu ga rayuwar jama'a a daidai lokacin da ake cece kuce akan arzikin ma'adanan da Allah ya huwace wa Nijar ɗin. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isu Maman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wata cibiya ce mai sunan ETPI Niger da ke sa ido ga ma'adanan ƙasar a ƙarƙashin fadar shugaban gwamnati ta ƙaddamar da wani rangadi a faɗin ƙasar domin faɗakar da al'umma yanayin da ƙasar ke ciki game da arzikinta na ma'adanai da suka haɗa da man fetur, uranium, zinari, gawai da sauransu, inda ta yada zango a jihar Tawa, kamar yadda Malam Illo Yunus, jami'in da ke kula da sashen dokoki na ma'adanan ƙasar, ke cewa.
Akwai wani tsari na duniya bisa kan haƙo ma'adanai da yadda ake tattalin abubuwan da suka samu daga cikin arzikin da aka samu. To Niger tana cikin wannan tahiya. Bayan an tattara wannan labarun, ya kamata kuma a zo a sanar da jama'a menene ma'anar duka wannan labaru da aka tattara, menene aka haƙo ƙarƙashin ƙasa, uranium ne ko fetur ne ko zinariya ne, ga abin da aka haƙo, yaya ne aka yi aka fahimta da su daga cikin ƙasa, kuma menene ƙasa ta samu.
A 'yan shekarun baya-bayan nan dai an samu wasu ƙungiyoyin fararen fula da suka mai da hankali sosai ga sanin wainar da ake toya tsakanin gwamnatin da abokan hulɗarta wajen kasuwancin ma'adanan, musamman ma uranium. Ƙungiyar nan ta Rotab na daga cikinsu. To ko za a iya sanin adadin ƙarfen uranium da ƙasar ke fitar da shi da ma farashin shi? Malam Ciro Ma'aseni, mamba a ƙungiyar ta Rotab, ya yi wa tashar DW ƙarin bayani.
Kamfanin wanda yake ɗiba uranium kin yake gai. In ka ɗauka a 2020, abin da suka gai an hudda a Niger ton 2,000 ne da 900 da 'yan kai. Amma su akasari yanzu za su faɗi, za ka jin ko ma'ikwanta ko shugaban ƙasa wancan gami ya ce ton 2,000 ake ce a ƙyale, amma ton 2,000 ne da 900 da 'yan kai aka hudda. Kuma wannan alƙaluma kana iya samun su cikin wannan rahoto wanda ƙungiyar ETA ta yi, akwai shi. Amma su kaɗai kamfanin su da kansu suka san meye suka hudda. Kamar misali rabin kilogram, kuɗaɗen shi sun hauhawa, sun kai kamar euro 58 da wani abu. Wannan rahoto an yo shi ne a cikin wannan jarida wadda ake cewa Financial Times. Ita ta ce kuɗaɗen uranium sun hauhawa sakamakon rikicin siyasa da ake yi a cikin Niger.
Babu shakka, tun bayan da ƙasar ta Nijar ta samu 'yancin gashin kanta ake haƙo ƙarfen na uranium. Sai dai babu wata alama da ke nuna jama'an ƙasar ta Nijar da ke zaman ta huɗu a duniya wajen haƙar wannan makamashin sun gani a
To Allah ya kyauta, tabbas kwa ba su gani a ƙasa ba. To mai sauraro, ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi na labaran duniya a wannan safiya ta Laraba, wanda ya daidai da 6 ga watan Satumba shekara ta 2023, wanda ya daidai da 20 ga watan Safar, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445. To Allah ya kyauta, Allah ya mana jagora. Mai sauraro, ka saurari rahotanni daga cikin wannan tasha ta mai albarka wanda muka kawo muku su dangane da halin da duniya ke ciki da kuma rikita-rikita ta juyin mulki da kuma wahalhalu na rayuwa da ƙalubale da al'umma ke ciki, musamman ma rahotanni daga nan Najeriya, Nijar, Faransa, Gabon, Masar, Burkina Faso da kuma ƙasar Congo, Sudan, Iraki. Wa'annan suna ɗaya daga cikin ƙasashen da muka kawo muku rahotanni a kansu a yanzu haka a wannan safiya, kamar yadda dai kuka saurara daki-daki, dalla-dalla har zuwa ƙarshen wannan rahoto da muka haɗa muku a safiyar yau ɗin nan. Haka zalika, daga ƙarshe kuma a nan gida Najeriya dai mun kawo muku tsokaci shi ma na mai girma tsohon sarkin Kano kuma tsohon gwamnan babban banki, wato Sunusi Lamido Sunusi, wanda a Najeriya a cikin satin nan yana ɗaya daga cikin waɗanda maganganunsu suke ta yamutsa hazo, domin ya ce nan Najeriya raɗaɗi bai ƙare ba, kuma a nan gaba masifar sai ta fi haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakan ta jawo ana ta cece kuce akan waɗannan kalamai na shugaba Sunusi Lamido Sunusi, wanda kuma yake zargin tsohuwar gwamnati ce ta jefa al'umma cikin wannan hali da ake ciki. Har ila yau ya ce ba zai fara batu akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba, domin ba laifinta ba ne, laifin tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ne. Don haka a daina ganin laifi, domin tun a baya sun ba da shawarwari, sun yi maganganu waɗanda ya dace, ganin cewar suna da sani akan abin da ya shafi tattalin arziki. Sai gashi a yanzu haka an faɗa ramin kacokan. To ya za a yi? Kamar yadda dai Sunusi Lamido Sunusin ya bayyana. To haka zalika ne muna kira da al'umma kafin su yanke wa mutum hukunci su tsaya su bibiyi gaba ɗaya jawabin nasa da ya yi a cikin wannan sati, amma an yanko iya headline ɗinsa, kowa ya masa hukunci dangane da hakan. To bai kamata ba a ce mun kasance haka, musamman ma mu da muke musulmai. Gidajenmu na jarida suna yanko headline ne da zai ja hankali ya kuma ruɗi al'umma da su je su bibiyi al'amarin, ba wai a dinga yanke hukunci ba da iya headline ɗin da aka yi a gidan jarida. To wannan kenan, Allah ya sa za mu gane kuma za mu faɗaku. Mai sauraro, daga ƙarshe dai muna addu'a tare da fatan nasara a dukkan jihohinmu da ma kuma faɗin Najeriya da Nijar, Kamaru, Chadi, ƙasar Gabon da dukkan wasu ƙasashe na al'ummar musulmi da suke faɗi tashi suke fama su rayu. Allah ya kawo mana sauƙi, mafita da rangwame a cikin halin da muke ciki. Allah ya kawo mana sauƙi, ya kare mu, ya kuma tsare mu, ya kawo mana sauƙi akan dukkan wani al'amari da za mu tunkara. Haka zalika, sakamakon juyin mulki da ake ta wakatuwa tashi a jamhuriyar Nijar da ma Gabon baki ɗaya, muna musu fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi a tattare da su. In kuma babu alkhairi, Allah kai ka san me za ka yi, Allah ka shiga cikin al'amarin baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.